Wasu ɓoyayyun sirrika waɗanda mutane ba su sani ba game da mawaƙin. Hausawa suka ce dare ɗaya Allah kan yi bature, babu shakka wannan magana tasu haka take. Shahararren mawaƙin Hamisu Sa'id Yusuf, wanda mutane suka fi sani da Hamisu Breaker, an haife shi ne a shekarar 1993 a cikin garin Kano, unguwar Bello, Ɗorayi Ƙarama. Shahararre kuma fitaccen mawaƙin ya daɗe yana rera waƙar soyayya, amma mawaƙin bai fara fitar da albam ba sai a shekarar 2016. Kuma mawaƙin Allah ya bashi baiwa da fasahar sarrafa kalaman soyayya yanda yake so. Duba da yadda ko da tsofaffin waƙoƙinsa ka ɗauko zaka ji, zaka san cewa mawaƙin lallai mawaƙi ne. Duk da kasancewar yana waƙoƙi masu daɗi, amma hakan bai sa jama'a sun san shi ba sai a shekarar 2020, yayin da mawaƙin ya yi wata waƙa mai suna Jarumar Mata. Ita waƙar ta Jarumar Mata mawaƙin ya yi ta ne a farko-farkon shekarar 2020, amma waƙar bata samu karɓuwa wajen jama'a ba har sai da ta kai aƙalla kimanin wata 4 da yin waƙar, yayin da aka hasko bidiyon wani magidanci da iyalinsa suna tiƙar rawa abunsu da ita waƙar ta Jarumar Mata. To daga nan ne fa duniya ta ɗauka waƙar, babu inda bata leƙa ba a kafafen sada zumunta, yayin da mawaƙin ya yi ta posting ƙananan bidiyo waɗanda 'yan mata da samari har ma da matan aure da mazajensu suna tiƙar rawa da waƙar ita ta Jarumar Mata. To a taƙaice wannan waƙa dai ta Jarumar Mata ita ce ta haska mawaƙi Hamisu Breaker. To sannan ba a nan abin ya tsaya ba. Farfesa Sa'idu Muhammad Gusau na Jami'ar Bayero da ke Kanon Dabo ya yi sharshi akan waƙar ta Jaruma, inda yake cewa matasa sun haddace waƙar dangane da soyayya da ƙauna da sarrai daban-daban da suke nunawa. A cewar Farfesa Sa'id Muhammad Gusau, ina iya tunani a take ko a nazarin waƙar ba kawai abubuwa biyu za a yi la'akari da su ba a kowace waƙa da za a yi nazari kuma a ƙarfafa wa mutane su saurari waƙar. Akwai waƙar da za a yi nazari wadda ta dace da al'adu kyawawa na al'ummar Hausawa kuma ta bi sharuɗa da dokoki na addinin Musulunci da Hausawa suka yi imani da shi kuma suke bi. Sannan akwai waƙa ballagaza, wato ita ce ta saɓa wa al'adun al'ummar Hausawa da kuma addininsu. Sannan ya ƙara da cewa su kansu zukatan masu sauraron waƙoƙin kashi biyu ne. Akwai zukata masu kyau waɗanda suke bin kyawawan dokokin al'adu da ƙa'idojin addinin al'ummarsu. Akwai kuma waɗansu zukatan waɗanda babu ruwansu da dacewar al'adu. A ma'ana ta lugga an bayyana zuciya da wata curarriyar tsoka da ke cikin ƙirjin mutum ko dabba ko tsuntsu wadda ke aika jini zuwa sauran sassan jiki. Kaɗan kenan daga cikin nazarin masanin adabin waƙoƙin Hausa, Farfesa Sa'id Muhammad Gusau na Jami'ar Bayero a Kano ya yi wa waƙar Jarumar Mata wadda Hamisu Sa'id Yusuf, wanda aka fi sani da Hamisu Breaker, ya rera. To an gaida Hamisu Breaker da ba da wannan gagarumar gudunmawa da ya yi a Hausa. Kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan tasha ta Arewa Musical domin samun labarai makamantan wannan. Mun gode da kallon Arewa Musical. Mu huta lafiya.